To koyaushe musulmi suka zamanto sahu guda, maƙiyansu daga Yahudawa da 'yan mishan ƙoƙari suke su kawo rarraba a tsakankaninsu. To a wannan ƙasa tamu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma musulmi izza da izzar musulunci. Ya ba ma musulmi izza da izzar musulunci. Musulmi suna da yawa, ƙabilu daban-daban, ga Hausawa, ga Fulani, ga Kanuri, ga Nufawa, ga Yarabawa, ga Igala, ga ƙabilu dai daban-daban. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu ga baki ɗaya akan aƙidar musulunci. Muka zamanto addininmu ɗaya, za mu haɗu mu sallah a masallatai ɗaya. Wannan abin yana daga cikin abin da yake ƙona ran maƙiyar musulmi a wannan ƙasa tamu. Shi yasa tun farkon zuwan 'yan mishan, akwai wani bature shugaban mishan da ya ce dole a san yadda za a yi a kawo rarraba tsakanin ƙabilun Fulani da ƙabilun Hausawa, domin da haka ne kawai za a raunana addinin musulunci, koma zuwa addinin maguzanci. Daga nan mu kuma su kuma Kirista sai su shigar da su cikin addinin mushan. Lugard, gwamnan Turawa, shine bai yarda da shi akan wannan ba. Ya ce su abin da suke so a samu zaman lafiya, kuma zaman lafiyan nan yana cikin su, wato su haɗa kai da sarakunan ƙasashen Hausa, wanda yawa yawansu sarakunan Fulani ne. Abin nan bai yi masa daidai, bai yi ma 'yan mushan daidai ba. Har mutuwar Lugard, 'yan mushan suna gaba da shi akan wannan. To yanzu saboda ganin yanda 'yan mushan sun kashe maƙudan kuɗaɗe don shigar da mutane cikin addinin mushan, sun ga nasarar da suke samu ba wata ta abar a zo a gani ba ce. Saboda haka duk abin da zai raunana addinin musulunci, ya raunana musulunci a cikin rayuwar al'ummar musulmi, suna bin wannan hanyar. To daga cikin abin da suke yi, sun kafa wani gidan talabijin wai shi Jaruma, suna yada wato abin da zai sanya ƙiyayya da gaba tsakanin Fulani da Hausawa, da nuna cewar Fulani mulkin mallaka suka zo suka yi ma wato garuruwan Hausawa. Jihadi da Shehu Usman ya yi ba jihadin musulunci ba ne, jihadin ƙabilanci ne. Kuma tutoci da ya ba ma sarakuna ya ba ba tutocin musulunci ba ne, tutocin ƙabilanci ne. Da waɗansu maganganu waɗanda sun fi wannan muni, wanda dukkaninsu makasudin shine raba kan musulmi a wannan ƙasa, musamman musulmin arewacin Najeriya. To abin da ya wajaba musulmi mu sani shine ƙabilanci jahiliya ne. Duk wanda zai rayar da da'awar ƙabilanci, ya ce shi ɗan ƙabilar wane ne, da wata da'awa ta da'awar jahiliya, to ya mutu mutuwar munafi, ya mutu mutuwar jahiliya. Addinin musulunci bai san wannan ba, kuma Allah ba za mu yi masa butulci ba. Hakika Allah ya yi mana ni'ima da ya sanya mu musulmi, kamar yadda Allah ya goranta mana ya ce huwa sammakumul musulmi, shi ne ya sanya muku suna musulmi. Bai ce ya sanya mana suna Bafulatani ko Bahaushe ko Bayarabe ko Babarbare ba, sai ce shi ne ya sanya muku suna musulmi. Ba za ka iya canza ƙabilarka ba, amma ka iya canza aƙidarka. To musulunci shine wanda za ka canza aƙidarka daga aƙidar maguzanci da nasaranci da yahudanci, ka shigo ka miƙa wuya ga Allah. Idan kai wannan, ka zamanto musulmi, da kai da musulmin da aka haife shi cikin musulunci duk ɗaya kuke. Kai ya kai ma Allah ya haɗa mu da musulmi waɗanda suke na can can dama tun kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar Annabi Nuhu da yake cewa wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ni na zamanto cikin musulmi. Hawariyawan Annabi Isa suka ce washhad bi anna muslimun. A wata ayar washhad bi annana muslimun, kai shaida cewa mu musulmi ne. To dan a nuna mana cewa musuluncin nan ba kawai ya haɗa mu da ƙabilunmu na wannan zamanin ba, bal ya haɗa mu da al'ummomi da suka wuce shekara dubunnai da suke gabaninmu.
Wannan abin alfahari ne a gare mu. To waɗanda suke wannan da'awa maguzanci suke so su jaddada, jahiliya suke so su jaddada, kuma maganganun da suke yi na suka ga waɗanda al'ummar musulmi suke ganin jagorori ne, manyan salihan bayi ne da suka yi aiki domin gyara, domin rayar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutar da kashe biɗa a cikin wannan al'umma. To duk wanda ko yake suka akan waɗanda yake al'umma take ɗaukan su da kima, to yana nema ya kawo ta da zaune tsaye ne. Na haka muna kira ga jami'an tsaro su ɗauki mataki akan masu yaɗa wannan da'awa a kafofin sada zumunta, wanda su za duk an san su, za kuma sanin waɗanda suke a bayan waɗannan, domin abin da suke so su kawo fitina suke so su kawo a cikin al'umma. Kuma shigege ne, shigege ne, haka ake cusa mutane cikin al'umma domin a ci su da yaƙi ta cikin gida, sannan a zo a ƙarar da na waje. Allah ka yi mana maganin masharranta da sharrunsu. Mu riko da aƙidar mu. Babu abin da muke da shi mai izza wanda kuma Allah ya ba mu buwaya a kansa in ba addinin Musulunci ba. Duk wanda ya nemi, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce, mu mutane ne da Allah ya ba mu izza da Musulunci, idan muka nemi izza a cikin wani abu daban ba Musulunci ba, sai Allah ya kaskanta mu. Na haka waɗanda suke so su nemi izza da sunan ƙabilarsu, ko ƙabilar Fulani, ko ƙabilar Hausawa, ko ƙabilar Bare-bari, ko ƙabilar Yarabawa, to su sani cewar wato kaskanci tuni ya riga ya aure su. Wanda ku duk suka nemi izza da Musulunci, to su sani sun rungumi izza, domin Allah ta'ala ya ce: "Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun." Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم وحد بين صفوف المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعدائنا وأعدائك يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بالذين يسعون في الأرض فسادا ويفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.